Bashar al-Assad ya rasa ƙasarsa, amma idan rahotannin da muka samu sun tabbata, to ya kusa rasa rayuwarsa ma. Haka ne, an ce an saka wa Assad guba a Rasha. An ce hakan ya faru ne a ranar Lahadi da ta gabata. Duk da dai a hukumance har yanzu ba mu samu tabbacin hakan ba daga mutanen Rasha, kamar nan za mu iya faɗa muku yadda abin ya faru, don haka ku gyara zama. Da farko dai Assad ya fara jin rashin lafiya ne, don haka sai ya yi shawarar neman taimakon likita. Jim kaɗan bayan ya nemi hakan, sai Assad ya fara tari, sai kuma maƙogwaronsa ya fara shaƙewa kamar yadda rahotannin suka bayyana. An yi masa jinya a gidansa da ke birnin Moscow, kuma zuwa ranar Litinin aka ce ya samu lafiya. Daga baya kuma aka gudanar da binciken likita. To a nan ne fa sakamako ya nuna cewa akwai guba a cikin jininsa. Zuwa yanzu wannan shine abin da muka sani. Har yanzu ba a dai bayyana wanda ya sanya wa Bashar al-Assad guba ba, ko kuma yadda aka yi sha gubar, sannan da yadda kuma ya tsira da rayuwarsa. Za ku iya yarda da ni idan na ce muku wannan aikin cikin gida ne, domin ya za a yi a ce wani korarren mai mulkin kama karya na yammacin Asiya ya tsere zuwa Moscow tare da sauka a wani gida da ba ma an san shi ba, kuma sai a samu rahoton cewa wani ya yi yunƙurin kashe shi ta hanyar zuba masa guba. Sai dai kada kanun labarin nan ya ɗauke muku hankali, don haka bari mu sake duba ga abin da muka sani zuwa wannan lokacin. Assad ya tsere zuwa Moscow a farkon watan da ya gabata. 'Yan tawayen Siriya sun shiga babban birnin Damascus. Don haka Assad da iyalansa suka kwashe kayansu suka fice, suka nemi mafaka a Moscow. Shugaba Putin shi ke goyon bayan Assad a yaƙin basasa na Siriya. Don haka ya amince da karɓar bakuncin danginsa da ke gudun hijira. To tun daga wannan lokacin ba mu sake jin labarin Assad da iyalansa ba. Abin da muka ji shine hasashe ne kawai. Akwai wani rahoto da ya ce matar Assad na neman saki, sunanta Asma al-Assad. Ko da yake dalilin neman sakin a bayyane yake, domin tana son komawa Birtaniya da zama inda aka binne cibiyarta. To amma matsalar ita ce London ta ƙi karɓar Assad da iyalinsa. Don haka rahotanni suka nuna cewa Asma'u tana neman a raba aurenta da mijinta. To amma daga ƙarshe fadar Putin Kremlin ta musanta waɗannan rahotanni. To amma bari mu leƙa mu gani ba akwai wani labari irin wannan da ya ƙaryata zancen zuba wa Assad guba. Amma kafin nan bari mu a yanzu mu ɗauka cewa wannan labarin gaskiya ne. Abin tambayar a nan shine, wa zai so ganin bayan Bashar al-Assad? A zahirin gaskiya mutane da yawa na son ganin bayansa. Ya tara makiya da yawa a gida da kuma yammacin duniya da kuma ƙasashen Larabawa. 'Yan tawayen Siriya suna da babban dalilin yin farautar Assad, domin Assad ya yi amfani da makamai masu guba a kansu, ya kuma jefa musu bama-bamai a garuruwansu, tare da ɗaure dubban masu sukar gwamnatinsa. Don haka waɗannan 'yan tawaye za su so su ga bayansa. Sannan kuma tuni har sun kama magoya bayan Assad har 300 a Damascus. Manufar ita ce hukunta su. To amma shin suna da ƙarfi da zarar da za su iya kashe Assad ta hanyar amfani da guba a cikin ƙwaryar birnin Moscow? Amsar ita ce a yanzu dai kamar ba su da wannan ƙarfin. Bugu da ƙari, hannunsu ya riga ya cika. 'Yan tawaye na ƙoƙarin daidaita ƙasar ta Siriya, sa'an nan kuma suna fuskantar har-hare ta sama daga Isra'ila. Ba su da wani lokaci ko ƙarfin yin wannan aiki. Sannan ba wai wanda ya yi yunƙurin kisan ne kawai abin la'akari ba, hatta inda aka yi yunƙurin kisan yana da kyau mu yi la'akari da shi. Abin ya faru ne a birnin Moscow a ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin. Da Assad ya yi tsammanin cewa zai samu aminci da kwanciyar hankali a babban birnin na Rasha. Kazalika iyalansa suna da gidaje 20 a birnin, kuma babban ɗansa ma ya yi karatu ne a jami'ar Moscow, kuma sau da yawa suna hutu a fadar Putin, Kremlin. A rubuce wannan dangantaka ce mai ƙarfi, amma duk da hakan Putin da Assad ba su da wata makusanciyar alaƙa, wanda hakan na da ban mamaki saboda shugaban Rasha ya yi ƙaurin suna a ƙulla alaƙa ta ƙud da ƙud. Mun gan shi yana shan askirim tare da shugaban ƙasar Turkiyya Erdogan, kuma an gan shi yana wasa da Lukashenko. Sannan ya tafi hutu da wasu kaɗan daga cikin shugabannin Turai, amma bai yi ko ɗaya daga cikin waɗannan ba tare da Bashar al-Assad. Kuma lokacin da gwamnatin Assad ta rushe a Damascus, an ba da rahoton cewa Rasha ta kwashe sojojinta ta bar ƙasar. Sannan sun daɗe suna neman Assad ya ba su dama su yi sauye-sauye don ƙarfafa alaƙar soji, amma Assad ya yi burus. Haka ya sa Moscow ta nuna takaicinta a sarari kamar yadda muka ji ƙorafi a taron manema labarai na shekara-shekara na Putin. Sai da Assad ya shafe kwanaki 10 bayan hamɓarar da gwamnatinsa ya gudu zuwa Rasha. Duk da hakan Putin ya ce ko sau ɗaya bai sadu da shi ba cikin waɗannan kwanaki.
A gaskiya har yanzu ban sadu da Assad ba bayan shigowarsa Moscow, amma na shirya yin hakan, tabbas zan tattauna da shi.
Yanzu an sake yin wasu kwanaki 10 kuma har yanzu Moscow bata bayar da wani rahoton ganawar Assad da Putin ba. Kwatsam sai yanzu kuma muka samu wani rahoton yunkurin yi masa kisan gilla.
Za mu so ganin yadda Rasha za ta mayar da martani akan wannan labarin, wanda hakan zai iya ba mu haske kan abin da yake faruwa a zahiri. Amma a zuwa yanzu ba abin da za mu iya cewa. Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin samun labaran duniya da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku Sani Yakubu nake cewa da ku ma da wata bidiyon.